الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا.
Allah ya ce idan kuna so ku gane musulmi na gaskiya ma masu karamci, su bayin Allah ma idan za su yi tafiya a bayan ƙasa will gentle. Zaka ga ko mace idan tana tafiya a bayan ƙasa, wato tafiyan ba feleke a ciki, tafiyan ba batsa a ciki. Ai akwai tafiyan mace in tana tafiya ta batsa inda zaka gane cewa matan nan fasika ne. Ga hijabi a jikinta, amma in ta kusa wajen mutane kuma sai ta ɗaga hijabin, sai ta ɗaga hijabin ta baya, sai ta naɗe shi, ta tukuikuye shi, kaga bai rufe jikinta ba. Kuma abin da ake so, hijabi ya rufe fuskar, ya rufe wato kirjinta, kuma ya rufe har ƙasan kafanta, sannan ya rufe kuma daga kafaɗan bayanta har ƙasan dunduniyanta. Abin da ake so hijabi. Har wata mata ta ce ma manzon Allah, yanzu idan muka ja hijabin mu ya taba bola, ya taba datti, ya taba lambatu, ya taba ruwa mai najasa? Sai manzo Allah ya ce in kun yi haka don saboda addini, babu laifi, kun yi daidai. Saboda me yasa? Ko da kin sa islam mistake ya dan taba datti, manzo Allah ya ce in kika zo kika wuce wajen da yake da tsarki, in ya taba ƙasa kuma ya wanke wannan najasa ne. Addinin musulunci kenan.